Ana cewa mai hankali ya kamata ya zama da lokaci guda huɗu. Lokaci na ɗaya, sa'atan yunaji fiha rabbuh, lokacin da yake gana da ubangijinsa subhanahu wata'ala. Sannan wa sa'atan yuhasibu fiha nafsa, ɗaya lokacin kuma shi zai yi kansa hisabi da kansa, ya auna abubuwan da masu kyau ya ƙara a kai ya kuma tabbata, ya auna wa'inda ba su da kyau kuma ya sauka daga kansu. Sannan sa'a ta uku ita ce aka ce ya zauna, zai zauna da masoyansa, masoya amma fa na gaskiya, wanda suke a gurinka kamar madubi. Ka san ba mai gaskiya kamar madubi. In ka shafa bula kana duba sai ce maka bula ka shafa, ba zai maka almundahana ba. In ka shafa koya sai ce koya ce, in fara ƙasa ita zai faɗa, in ba komai a fuska sai tas take. To masoyi irin wannan, kamar da Sina Umar da yake da Salman al-Farisi radiyallahu anhu da su Abu Darda, gaskiya ce kawai. Ko me kake da shi za su gaya maka. To ka zauna da masoya wanda za su gaya maka aibinka, wanda za su zuga ka ba. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cikin ashabun nufusus sharifa, ya ce rahimallahu ra'an ahada ilayya uyubi, Allah ya ji kan mutumin da ya min kyauta da laifina. Domin in kana da laifin ka je lahira matsala ce, domin la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. To in ka je ba da kalbin salim, kana da wani iwajaj, to matsala ta shiga, mutum ya shiga hannu ta ritsa da shi. Tamma in masoyi ya ce maka kana da illa guri kaza, to ba fushi zaka yi, sai kai maza ka gyara, sai ka gyara. To haka inda akwai muƙima in ya ce maka kana da illa kaza, sai kai ƙoƙari ka gyara, kar ka ji haushi. To sai kuma sa'a ta huɗu ita ce wadda zaka zauna ka ji daɗi ka huta da iyalinka, ka sarara, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka huta, ka saki jiki. To wannan ita ce za ta taimaka maka akan ukun. In ba ita ce ka zama mushaddid, ka zama shaddadu, ka matsanta wa kanka. Shi yasa kaga ai Harisa da ya fito, suna Abubakar ya gan shi sai ce na faƙa Hanzala, to ya ce na faƙa Hanzala. Da Hanzala ya gamu da munafunci, ya ce me ya faru? Ce muna gurin Annabi alaihi salam kamar muna ganin al'arshi, muna jin kaza kaza kaza. Sai ya ce a in muka je gida kuma mai ta huɗa da matanmu da 'ya'yanmu, a cawo abinci mu ci mu sha, ai ta nishaɗi, ana dariya, ana tafa hannu. Wannan ku anya ba munafunci ba ne? Shikenan sai ce ani ma ku haka nake ji, ai ba mu ga ta zama ba. Sai aka tafi gurin Annabi alaihi salam, da ya je ya gaya masa wannan, sai ce da za ku dawwama kamar yadda kuke a gabana da safa hadkumar mala'ika, za ku iya musafiya da mala'ika na siffarsa ta mala'ika, ba abin da jikin ku zai yi. Sai ce dai ka sani sa'atun fasa'a, ko na bi na da lokacin yinsa. To wannan shi ake so mai hankali ya kula ya kiyaye.